Ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Lallai ma mutumin nan, wato Alhaji Abba saurayin ƙawata wanda suke nema tare, shine mahaifin Aisha da Umar. To wallahi tallahi ba zan rabu da Umar ba. Wallahi sai dai mu yi mutuwan kasko, don wallahi tallahi bai isa ba kuma yayi kaɗan. Duk abin da zai faru sai dai ya faru wallahi.
The number you've dialed is switched off.
Matar so, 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 matar so. Duk sharan kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu da'a. Addini mafita ne a gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, kowa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so.
Na rabu da ita kuma mama?
A'a, ba ina nufin ka rabu da ita ba. Ina nufin ka iya sarrafa zuciyarka a lokacin da kake cikin soyayya.
To ta yaya mama?
Ta hanyar haƙuri da kuma juriya, sannan kuma da yawaita addu'a. Insha Allahu komai zai zo maka da sauƙi.
Matar so, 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 matar so. Oh, oh.
Assalamu alaikum. Ah, mama.
Umar.
Wai da kanki mama goge TV.
A'a. To me a ciki? Ai gwanda in yi da kaina.
Haba mama, to ina Aisha take?
Kaman baka santa ba. Ka fi kowa sanin halinta. Tana can tana sana'arta tana bacci. In na daka ta ita cewa sai ta zo ta yi min wani abu, wallahi raina ne zai taɓa ci, gwanda in yi abina hankali na a kwance. Ya fi min sauƙi. Shi ya fi sauƙi.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na kwana? Lafiya. Wallahi.
Ina Aisha?
Tana ciki. Eh, tana ciki. Ta fito ko mama?
Tana ciki.
Ta.
Ɗan da fitowa. Amma lafiya?
Lafiya lau. Aiki ake ta yi ne?
An yi an gama ma.
Sa kai ya fi bauta ciwo.
Eh mana.
Ke dai kika sa kanki.
Eh mana, ai gwanda in yi da kaina ko za ka taya ni?
To kin ga nan bai gogu ba ai.
A'a wallahi sai dai ka zo ka taya ni aikin nan.
Can ma kin ga. Glass ɗin nan goge shi sosai mana.
Duk na goge komai, in za ka taya ni kuma taho mu yi. Shi kenan mu ƙara maimaitawa.
Ya kamata a miki albashi duk wata.
Da an kyauta wallahi a gidan nan.
Ka san dai na faɗa maka kayan nan amfani zan yi da su tun last week, na faɗa maka cewa zan karɓa taro zan je da su yau nake so. Eh. Eh.
Salamu alaikum.
Ina zuwa, bari zan kira ka.
Yawa ki zo, daɗi yana son ganin ki.
Ya Umar. Ya Umar, ina so in gaya maka wata magana. Ko da ko za ka ji daɗinta ko kuma akasin haka.
Magana.
Ka san ita dai gaskiya ɗaya ce. Sannan daga ƙinta sai ɓata. Ya Umar, Laila tana masifar son ka. Kuma
Dakata da Allah. Kin ga ba na so na ƙara jin wata magana da ta danganci wannan daga bakin ki, kin ji na gaya miki. Domin me? To bari ki na gaya miki, daga ki har kawai ki Laila take kowa. Ni na wuce tunanin ku wallahi da kin ji na gaya miki. Kada ki ƙara ɗauko irin wannan magana ba ki ce za ki gaya miki. In kuma ba haka ba wallahi ranki sai ya mugun ɓaci. So kuwa.
Haka ya zama dole tunda ina da goyon baya.
Amma Alhaji, lafiya kake kiran yaran nan?
Yanzu Hajiya sai abu yana lafiya kafin in nemi ‘'ya'yana in ce zan yi magana da su? Wace irin magana ce wannan ne wai kike yi ne?
A'a ba.
Dama ban saba neman su ba ne in zan yi magana da su.
Ka yi haƙuri.
Sai kuma a zo a tutse ni, kin ga abin da bana so ko? Hankali na a kwance muna zaman lafiya da ke, kina so ki nemi ki hargitsa ni.
A'a, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Na haƙura. Wa alaikum salam. Ok, to shikenan. Kai Umaru. Da haka zauna. Dan tare nake son na ganku. Zauna. To. Na tara ku ne a nan saboda mu tattauna da ku akan wasu matsaloli da suke faruwa a cikin gidan nan. Sanin kanku ne kun san cewar a kwanaki rai ya ɓaci sosai a cikin gidan nan. Musamman idan kuka yi la'akari da kwanakin baya irin matsalolin da suka dinga tattasowa haka kai aka kai ga ɓacin rai, sannan kuma hankula suka tashi musamman akan kai aurenka Umar. To shi yasa nake ta neman in yi wa tufkar hanci ya zamo cewar mun daidaita mun gyara duk wani abu da ke tsakaninmu a cikin gidan nan domin a samar da farin ciki, jin daɗi da kuma annashuwa.
Haka ne.
Magana nake so na yi a kanka kai Umar, kuma a kan magana aurenka. Abin da nake so ka gane shine maganar aurenka da Hauwa ko kuma da Laila babu ita a yanzu. Dukkaninsu na soke. Babu ishi, ba za a yi ba, kuma na wance kalar da wannan maganar auren gaba ɗaya.
Daddy, Hauwan dai ko?
Cewa ne Hauwa da kuma Laila. Kunnuwanki sun ji ni? Laila, Hauwa.
Daddy, ina ce mun gama magana da kai tuntuni ka amince da maganar Laila.
Akan maganar Laila yanzu kuma na rugurguza maganar, na warware maganar. Ko mun yi da ke ne a rubuce cewar dole sai ya auri Laila? Kin saka hannu ne a takardar? Na saka hannu ya zama legal document? To ya kike kawo wata irin magana? Umar, a bar maganar nan ta Laila, a bar magana ta Hauwa. Hajiya, na ruguza maganar, babu maganar. Kuma ina so ka gane cewar na baka nan da 'yan kwanaki kaɗan ka zaɓo min yarinyar da kake ganin cewar ka yaba da hankalinta, za ka zauna tare da ita, ni kuma zan shiga maganar in tabbatar cewa an yi aure. The earlier the better. Kai sauri a gama wannan maganar.
Shi kenan.
Ka ji abin da na ce? Ka ji ni ko? Kina shaida.
Ƙwarai, insha Allah.
Na ba shi wannan damar ya je ya zaɓo matar da yake so ya aura.
To Allah ya zaɓa musu mafi alkhairi.
Ka zaɓo mai hankali, mai tarbiyya, ta kirki, wadda ta iya gishiri, ta iya abinci. Sai ke, na dawo kanki. Kima, na baki nan da kwana 7. Ki fito min da wanda kika amincewa za ki aure shi. Zan miki aure a cikin 'yan kwanaki ƙalilan. Idan kuma baki nemo ba har sati ɗaya ya wuce, to ki sani bani da wani zaɓi. Zan baki wanda na ga cewar ya dace.
Na shiga uku.
Eh, amma baki lalace ba.
Daddy.
Yawa, hello yayi Umar? Ummi ce.
Sai kuma aka yi yaya.
Yayi Umar, ummin ka fa.
Na fa gane ki sarai. Sai kuma aka yi yaya na ce.
Daman.
Kinga, ni fa ina da abin yi. Idan har baki shirya faɗa min abin da kika kira ni ki gaya min ba, to ki bari duk lokacin da kika shirya faɗa sai ki kira ni ki gaya min.
Hello, hello, hello. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai matsala fa.
Matar so ba ta yi kama da tozarci ba, ka ba ta kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so kun ga abar son kowa.
Ka ji sabuwar matsalar da na zo da ita. Jiya daɗi ya mun magana akan cewa lallai lallai sai na gaba da Ummi sannan na aure Laila.
Laila dama babu ita sam a cikin zuciyarka. Hauwa ce take cikin zuciyarka.
Ita ma ba ta ciki, domin ko ina dab da cire ta.
Wannan zance kawai kake.
Ba zan ce na fi kowa sanin halina ba. Idan har na ce ba na son abu, to kawai ni ba na son wannan abu.
Wane ne?
Ummi ce.
Ummi kuma? Ai na ɗauka mun daɗe da wuce babunta.
Haka nake ta tunani. Amma tun jiya zuwa yanzu ta min kira ya fi 30.
Wane dalili ne yasa take ta faman kiranka?
Ban sani ba. Kuma ba na son na san koma menene.
Ah, to ka ɗauki kiran mana. Wala Allah akwai saƙon da take so ta gaya maka.
Duk abin da za ta faɗa min, ta riga ta faɗa min. Saboda haka ni a yanzu bana buƙatar in ji komai daga bakinta.
Saboda me?
Saboda sunanta kawai idan na gani yana sa gabana ya ta faɗuwa, saboda tana so ta dawo min da abu sabo a cikin zuciyarta. Ban san dalili ba.
Dalili kuwa shine har yanzu na san kana son Ummi.
Ummi kuma?
Umar, ko ka yadda ko kar ka yadda, Na san kana son ta a cikin zuciyarka.
A'a, ba na son Ummi. Hasali ma maganar da nake maka yanzu na tsane ta wallahi.
Umar, kana so ka san me yasa na faɗa haka? Na sani saboda soyayyar da kake wa Ummi, shi yasa ko da mai sunanta ka ji sai gabanka ya faɗi. Saboda soyayyar da kake wa Ummi, shi yasa daga ta kira ka sai ka bi dukkan rikici. Wannan ita ce soyayya. Shawara ta a nan shine ka ɗaga kiran Ummi ka ji me ta zo maka da shi. Idan har soyayya ta zo maka da ita, to ka yi na'am.
Ba zan taɓa komawa soyayya da Ummi ba. Ko da kuwa a ce matan duniya duka sun ƙare.
Umar, Ummi ita ce ta dace da kai, musamman a cikin wannan lokacin da zuciyarka take cike da ruɗani.
Me yake faruwa? Hawa? Lafiya, me yake faruwa? Iya? Menene?
Na kira shi ya fi so a ƙirga shiru baya ɗauka. Da ƙarshe kuma sai ya sa ni a blacklist. Ke ma na yi ta kiran wayanki ba kya ɗaukawa.
Mun waye gari ne da wani babban al'amari da ya sa ni ɗin ma sai yanzu na samu kaina.
Wannan wani al'amari ne da ya fi ni a wajen yayinki?
Al'amari ne da yake shirin rusa farin cikin iyali.
Menene wannan? Aisha, me yake faruwa ne? Na ga kin yi shiru. Wannan wani al'amari ne ke magana a kai?
Soyayya.
Soyayya?
Ya Umar ne ya fara soyayya da Hauwa take ɗauke mishi hankali.
Wace ce wannan Hauwar?
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa. Mai kyawun
Ya ce min baya sona, kuma ba zai yafe min ba. Da alamu har yanzu fushi yake yi da ni.
Sanna da haƙuri ga kuma tarin ilimi. Ke ce matar so, ha matar so ake yin aure. He matar so ake yin aure.
Matar so ce, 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 matar so, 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 matar so. Duk sharin kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu da'a. Addini mafita ne ya gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, wa ya so
To, kuka kuma?
Anti, ba kuka nake yi ba.
Kamar ya ba kuka kike ba? Kenan dariya kike shi yasa na ga hawaye a fuskarki?
Matar so, matar so.
Ummi, daga ganin ki fa na san kina cikin damuwa.
Damuwa kuma, anti?
Ƙwarai kuwa, mai damuwa ne kaɗai yake kuka, shi kuma mai murna dariya yake, ke kuma kuka kike. Ummi, duk da ban san wane irin damuwa kike ciki ba shi yasa kike kuka, amma ina da tabbacin damuwan nan taki tana da alaƙa da soyayya. Tabbas soyayya ita ce mai hana zuciya sukuni, domin kuwa ni ma na taɓa faɗawa cikinsa. Kallo ɗaya tak mutum zai miki ya fahimci cewar ba kya cikin sukuni ba don komai ba sai don soyayya.
Ya aka yi kika san haka?
Saboda ni ma mace ce, kuma ciwon ƴa mace na ƴa mace ce. Bayan haka kuma, ni kaina na taɓa faɗawa a cikin irin wannan halin da kike ciki.
Matar so ake yin aure.
Shawarar da zan baki shine ki yi ƙoƙari ki ga kin magance duk wata matsala da ta dame ki. Domin kuwa kuka baya magance damuwa, sai dai ma ya ƙara miki wata damuwar. Ina fatan kin fahimce ni.
Na rasa me yasa soyayya take wahalar da ni, kaka.
Saboda kin zama butulu. Ke butulu ce. Saboda ni ban ga dalilin da isa kike wannan abubuwan da kike yi ba. Kina son shi, ni na tabbata kina son shi. Ba wai ba kya son shi ba ne. Ko? Amma kike wulaƙanta shi. Me dalili? Hmm?
Na daɗe ina son shi, kaka. Na daɗe ina mafarkin kasancewa da shi.
To me kike korar shi? Me dalilin korarsa? Kike wulaƙanta shi? Kina son nasa kike masa haka? Dole aka sa ki? Ko wani ne ya ce miki dole sai kin yi?
Saboda bani da wani zaɓin da ya wuce haka ne, kaka.
Tilasta ki aka yi? Aka ce miki dole? Ko kuma ya aka yi? Ki gaya min meye matsalar? Ba za ki ce komai ba? To ai shi kenan.
Ina mutanen gidan?
Waye? To tsaya, wata mara kunya yarinyar ce.
Ko ba kowa ne a gidan? Kun shiga ciki kun laɓe sai ka ce wasu munafukai.
A'a. Ga muna, menene, me yake faruwa? Lafiya, me ya kawo ku gidan nan?
Ai kin san dai lafiya ba ta kawo mu cikin gidan nan ba.
Eh, ai na ga alama haka. Wallahi na gani.
Rashin mutunci da bala'i da masifa.
Eh, na ga alama haka. To akan ku za ta kare ko? Allah ya kiyaye mu da masifa da bala'i ya kare akan ku.
Tsohuwa, ba za mu yi da ke ba, ki kira jikar ki ta zo.
Ai tunda ko zo gun jika ta kaman kun zo guri na ne.
Tana ina?
Gani, menene? Me ya faru? Me ya kawo ku gidanmu kuma?
To dama na zo ne in gargaɗe ki akan Umar, ki gaggawar rabuwa da Umar.
In an kifa.
Kika mare ni?
Ne.
Tana ina?
Gani, menene? Me ya faru? Me ya kawo ku gidanmu kuma?
To dama na zo ne in gargaɗe ki akan Umar, ki gaggawar rabuwa da Umar.
In an kifa.
Kika mare ni?
Na mare ki. Ko za ki rama?
Ba zan yi da ke ba, tsohuwa. Kin ci albarkacin tsofan ki.
Allah sarki. Ashe kina da sauran mutunci har kika san cewa ba za ina ce za ki rama ne mara kunya.
Ke kuma ina gargaɗin ki.
Ki gaggawar rabuwa da Umar, ni ba sa'ar ki ba ne, in baka ba sai na batar da ke.
Wallahi ƙarya kike, baki isa ki batar da ita ba, dan ba ke kika halicce ta ba, mara kunya.
Kin dai ji abin da ta faɗa ko? To idan kunne ya ji jiki ya tsira.
Ke kuma daga ina? Daga ina kare da gudan layya? Kika to kina mutane fitsara. Dan Allah tafi ku ba mutane guri.
Kyale ta. Idan bata ji ba, za ta tsinci kanta a kabari.
A kabari? A kabari? Tabbaɗaɗɗu? Gayyan tsiya gayyan na ayya? Marasa tarbiyya? Ba ku da mutunci wallahi tallahi yaran da ba ku da mutunci Allah ne.
Matar so, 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 matar so. Duk sharin kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu ɗa'a. Addini mafita ne a gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, kowa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, Ummi. Lafiya kuwa? Naga kin zo kin yi shiru haka?
Yawa, Anti Rukayya. Daman shawara nake so ki bani akan damuwata. Tabbas tunanin da yake damuna na soyayya ne.
Matar so, kun ga abar son kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am kaka.
Lokaci ya yi Hauwa, zan tafi.
Kaka, ki bar faɗan haka. Ba za ki mutu ki bar ni a wannan duniyar ni kaɗai ba kaka. Insha Allahu za ki samu lafiya kaka.
Sai na cire raina, na san lokaci ya yi Hauwa.
Kaka, dan Allah dan Annabi ki daina faɗan wannan maganan. Ki haƙuri, bari zan nemo abun hawa in kai ki asibiti. Sannu kaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ummi, kamar yadda na faɗa miki, akwai damuwowi da yawa wanda suke hana zuciya sukuni, amma ita damuwar soyayya ta daban ce.
To amma me yasa damuwar soyayya ta zama ta daban?
Saboda damuwar soyayya ita kaɗai ke da alaƙa da zuciya kai tsaye. Ita soyayya tamkar gishirin rayuwa take, sai da ita ake rayuwa, musamman idan ka yi dace da masoyi.
Ina son shi kuma shi ma na san yana so na. Amma zuciyata tana faɗa min ba zai ƙara dawowa gare ni ba har abada.
Saboda me?
Saboda irin wulaƙancin da na masa.
Me zai sa zuciyarki ta baki wannan mummunar shawarar na ki wulaƙanta wanda kike so?
A haƙiƙanin gaskiya na yi ƙoƙari ne na ga na rabu da shi. Amma adadin ƙoƙarin rabuwar da nake da shi adadin da san shi ke ƙaruwa a zuciyata.
Kada ki rabu da mutumin da kike so, domin soyayya dace ne. Idan har Allah ya sa kika dace da masoyin gaskiya, to kamata ya ki riƙe shi hannu bibbiyu. Domin kuwa ba komai ba ne a duniya ake rasa shi, sannan kuma a ƙara samun sa.
Idan har masoyinki ne na gaskiya, sai dai ya yi abin da zai hora ki, amma dai ba wai don ya rabu da ke ba. Ita soyayya da kike gani ba kamar ɗan adam take ba, ba ta tsufa. Sannan kuma ba kamar maganin asibiti take ba, balle ya yi isfiya. Sannan kuma ba kamar memorin waya take ba, virus baya shiga cikinta bare a goge. Soyayya tamkar bishiya take, shuka ta ake, a yi mata ban ruwa har ta girma. Har ki ga wata rana kin shiga ƙarƙashin ta kin zauna.
Na gode sosai, Anty Rukayya. Na fahimta idan har ina tare da ke ba zan taɓa shan wahala a soyayya ba, saboda ke malama ce ta so.
A'a, ɗaliba dai, ai kunne ba zai taɓa girma ya fi kai ba. Ita soyayya ba a iya guje mata, duk girmanka kuma duk tsufanka.
Haka ne.
Saboda haka ki amfani da abin da na faɗa miki, insha Allahu za ki ga sauyi.
Na gode, Anty Rukayya, zan yi, amma dai ya aka yi kika san su haka?
Saboda ni ma'abociyar karanta littattafai ce, a cikin littattafan ma na fi karanta na soyayya.
Ummi! Ummi! Ummi!
Ai wallahi ƙawata ko? Kin yi bala'i dan ba ƙaramin daɗi na ji ba yadda kika buɗe musu idanuwa da wannan barazanar taki.
Ai ba barazana na yi ba. Zan iya aikata komai akan Umar. Idan na ce komai, ina nufin komai.
Haka ne, ban ga laifinki ba tunda masu iya magana sun ce soyayya makauniya ce. Ki komai ba komai ba ne in dai a duniyar soyayya ce.
Wai dama haka take kucaka ka zama da ita?
Wallahi haka take, dan ban ga me ya Umar ya gani a jikin wannan figalalliyar yana ce mata ba.
Ai ko me ya gani a jikinta, dole ya rabu da ita ya dawo wajen dan da ni ya dace ba da ita ba.
Ke ma dai kya faɗa.
Aisha, ya na ga kin yi shiru?
Akwai matsala ne.
Ta me?
Dadi ne ban lokaci wai in fito da miji, in ba haka ba zai zaɓa min koma wane ne.
What?
Assalamu alaikum. Am kaka.
Sannu da zuwa.
Sannu, ina wuni? Ina wuni lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya ƙarfin jikin?
Alhamdulillah, ya yi sauƙi.
Masha Allah. Amma kaka, ya kamata mu je a kai ki asibiti gaskiya.
Ai ba za ni asibitin nan ba, na sha magunguna kuma na ji sauƙi ai. Kai ma ai ka gani ko?
Haka ne kaka, amma kuma yanayin jiki na girma ga kuma hawan jini, kin ga ya kamata dai mu je ki ga likita gaskiya.
Ba komai insha Allahu, ai na sha magani zan ji sauƙi kuma na ma fara ji sosai.
Amin, to amma kaka, duk da haka dai gaskiya zan kirawo likitan mu na gidanmu ya zo ya duba ki.
To, ikon Allah, to ba damuwa.
Na gode, Allah shi albarka. Allah sa a gama lafiya.
Amin ya Allah.
Sanna da haƙuri ga kuma tarin ilimi. Ke matar
Bari kaka nan je daga waje.
To, sannu.
so. Ha, matar so ake yin aure. He, matar so ake yin aure.
Yawwa, alhamdulillah, ga alhajin Allah can. Yawwa. Alhamdulillah, salamu alaikum. Ha, ranka daɗe.
Barka.
Ya gari, al'amura?
Lafiya.
Ya hidindimu? Allah sa ka gane ni.
Alhamdulillah. Ba kai ba ne wanda kwanaki kai wa kaka ta nan gidan wulakanci?
A ba wulakanci ba dai, aka zo neman haƙƙi dai. Wannan ai ba zai zauna cikin wulakanci ba. Yanzu wannan gidan na ji an ce maka kai ka mallake shi ko?
Su suka mallaka ne. Gidansu ne, ni na sai musu na wasu shi.
To alhajin Allah, me zai hana tun da gidan na gan shi wadatacce ne, ɗakuna aƙalla ɗai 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 sun kai ɗaki bakwai. Ranka ya daɗe, me zai hana a mai da su wani ɗan lungu daga ciki, su rayuwarsu a ciki, nan kuma sai a ba wa 'yan haya shi? Kaga ko ba komai su dinga samun kuɗin takalmi.
Kaga da Allah dakata. Me haka? Kai amma malam baka da tausayi, baka da imani. Mutanen nan fa kai sanadiyar aka ba su mallaka musu wannan gidan. Saboda me? Rashin mutunci da ka dinga yi, ka nuna kai akan abin duniya babu abin da ba za ka yi ba. Yanzu kuma ka ga yadda rayuwa ta yi da kai, shine zaka zo nan dan baka sa ido, to ba ma buƙata.
Alhajin Allah, wannan ba zai zama rashin mutunci ba. Karɓar haƙƙi ne a ba mai abu abinsa. Amma tun da Allah ya sa ka mallaki wannan wani, ai ka duba aiki na. A taimake ni ma domin sa a bakin salati na nema.
To ba zai yi ba. Kawai ka je, Allah ya haɗa kowa da gabansa.
Alhaji, me kace?
Cewa na yi ka zama mutumin kirki daga yau.
To Alhaji, kuma tun da kai Allah ya sa zuciyarka tsarkakakkiya ce, ai mutum baya bin ta mutum. Idan mutum ya maka aikin sharri sai ka mai alkhairi. Shi da koyi da halayen manzon Allah ai.
Ana irin ku ake taimako ba. Tafi da Allah.
A baka yawan ba? To na gode.
Ba matsala. Hello, doctor.
Kafa ka Alhaji, kafa ka kaji? Yawwa. Malam, na ce ko daga jikin bango za ka tsaya, kaga nan kan hanya ne, ko? Ba daɗi, ko? Magana nake ma, kurma ne kai? Magana ake maka, za ka koma jikin garu akan hanya kake. Wannan wahalalle ne. Yanzu kai soyayya ce take wahalar da kai, kuma ba a san kana yi ba? Awan ka nawa da shigowa nan gidan? Ka kare mu kallo, ni ne team security na gidan nan. In ba dan na baka ka shigo gidan nan ba, a san ma ka shigo? Kai wannan ba da zuciya.
Wani irin wulakanci ne zai sa ki ajiye mutum sama da awanni yana jiran ki, kin ki zuwa ki same shi? Kin ga kallon ki fa kawai nake yi. Ya faɗa min cewa sama da wata guda yana zuwa gidan nan, amma baki taɓa zuwa kin saurare shi ba. Wannan wani irin wulakanci ne da rashin sanin mutuncin ɗan adam.
Yaya, ni fa ba ni na ajiye shawarin nan ba.
Get out! In ba ki kika ajiye shi ba, wai ajiye shi? Wurin wa yake zuwa gidan? Kin ga? Tun muna shiri da juna da ni da ke. Ki je ki samu mutumin nan. Idan kuma ba haka ba, na rantse miki da girman Allah sai kin ga ɓacin raina a gidan nan wanda baki taɓa ganin irinsa ba. Filin falon nan sai yayi mana kaɗan. Come on, fita je ki same shi. Very stupid.
Bismillah mana, ga guri ki zauna.
Ba zama ne ya kawo ni ba, na zo faɗa maka abin da ke raina ne.
Ok, to ina jin ki.
Ba na son ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da fatan dai ka ji me na faɗa maka, kuma na tabbatar ka ji. To bana buƙatar ka a rayuwata, kan ƙara ganin ka a gurina, kaga ƙara zuwa nema na.
Amma dan Allah, dan girman Allah zan miki tambaya ƙwaya ɗaya tak, dan Allah ki amsa.
Ina jan ka.
A sani da ne miki, ke ba mace ce mai ɗabi'ar wulaƙanta mutane ba, mace ce mai ilimi da sanin ya kamata. Hakan ta sa na ta zuciya ta kwaɗe ta da son in yi soyayya da ke, in zauna da ke a matsayin mata da miji.
Yi tambaya ka.
Zan rabu da ke kamar da kika nema, amma dan girman Allah ina so ki faɗa min me yasa kika ce ba kya so?
Faɗawa soyayya shi yake da dalili, amma rashin so ba shi da dalili. Kuma ni bari in gaya maka wani abu, ba za ka taɓa shiga raina ba saboda zuciyata akwai wanda take so. Don haka kaka ƙara zuwa nema na.
Kin yi mamakin gani na ko? Ai bari ki jin gaya miki, ni da kike gani na nan babu wani waje da za a kai ni ban fito ba. Kabari ne kaɗai za a kai ni ba zan iya fitowa da kaina ba. Amma daga ke da ƙawarki da dukkanin wanda ya baki goyon baya, ku saurari fitowa ta.
Me ka taka? Me kake da shi? Ka saisaita maganganunka don duk abin da kake tunanin za ka yi to ina shirye da shi.
Da ke da yan uwanki, ku saurari dawowa ta, kin ji ko?
Hello Yusuf. An yanka ta tashi. Wa alaikum salam.
Alhaji, ina son magana da kai.
Ina ji.
Magana ce akan Umar. Game da yarinyar nan da ya ce yana so. Ban ga dalilin da ya sa ka ce bai auri yarinyar nan ba. Ko ni ban ga laifin yarinyar ba ai.
Ni kuma a matsayina na mahaifinsa na ce ba zai aure ta ba, kuma na gama yanke hukunci ne a kai. Kar ki manta cewar Bahaushe ya ce abin da babba ya hango yaro ko ya taka tsauni ba zai hango ba. Hajiya, har ke abin da na hango ba ki isa ki hango shi ba. Ni na san me na gani, don haka Umar ba zai aure ta ba, ya tafi ya je ya nemi kowace irin yarinya ce.
To yanzu tun da ka ce ba zai aure ta ba, kai wa kake so ya aura? Sannan har ila yau ka faɗa min hujja guda ɗaya da zan gaya wa yaron nan wanda hankalinsa zai kwanta, ga dalilin da yasa ba ka son yarinyar nan, ba ka son ya aure ta. Hankalinsa ya kwanta.
Hajiya, ya ki za ki zo ne wai ki tsiye mini ki ce wai har sai na gaya miki abu? Yaron nan ɗana ne, kuma ba zan yi abin da zai cuce shi ba. Kuma ba ki isa ki ce za ki canza min ra'ayi akan wani decision da na yanke ba. Don haka yaron nan ga 'yan mata nan a gari, ko 'yar waye ke so zan bugi ƙirji in je in nema masa aurenta, amma wannan na riga na yanke hukuncin cewar ba zai neme ta ba kuma ba zai aure ta ba.
Ka tsaurara wa yaron nan. Kuma yarinyar nan da ya ce yana so yarinya ce mai hankali mai tarbiyya. Ya kamata ka gane cewa ɗanka ne, shi ma yana da haƙƙi a kanmu. Ka sassauta masa, ka sassauta masa Alhaji.
Na ji, na riga na yanke, Umaru ba zai auri wannan yarinyar ba.
Shikenan. Na ji. Ni a kullum ina taya shi da addu'a. Allah Ubangiji masa zaɓi mafi alkhairi.
Allahumma amin.
Gaba ɗaya na kasa gane mai Ummi take nufi. Na ba ta tsawon lokaci ta kawo min mijin da za ta aura. Amma har yanzu ta yi burus da magana.
Haba yayan Ummi, a ganina fa shi aure shi yake da hurumin samar da kowane ɗan adam, mace ko namiji. Bai kamata ka yi ƙoƙarin ganin ka takura mata ba sai ta fitar da miji a yanzu ba. Domin kuwa shi lamari na aure yana buƙatar a bi shi a sannu.
Wani irin magana kike haka? Wani irin lokaci ne ban baiwa Ummi ba? Tun yaushe ne mata magana akan haka?
Ka yi haƙuri, mun yi magana da ita kuma ta tabbatar min da cewar akwai wanda take so kuma tana dab da gabatar maka da shi.
Riko da nasihar uwa ba za ki taɓe ba, don haka mugu.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.